المتسابق إبراهيم علي عبد الكريم من دولة نيجيريا، ويقرأ برواية حفص عن عاصم.
من قول الله تعالى: وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة. قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Farko sunana Ibrahim Ali Abdulkarim. Ni ɗan garin Maiduguri ne, a Maiduguri aka haife ni. Malamata ta farko da na fara karatu a gabanta ita ce mahaifiyata kenan. A gida na yi karatu har na yi haddan Ƙur'ani gaba ɗaya. Akwai ɗaya daga cikinsu kuma shine babban malamina, shine Gwani Ɗahir Gwani Idris kenan. Gaskiya na yi karatu a gabansa sosai, kuma na samu fa'idoji da yawa na karatu da ma sauran abubuwa gaba ɗaya. Gaskiya zan iya cewa ban da malami irinsa. Da yake a gida na yi karatu, na yi karatu tun farko har na yi hadda duk a gaban mahaifiyata ne. Gaskiya akwai, da yake ka san Alƙur'ani gaba ɗaya bai da sauƙi, yana da wahala. Amma wajen da ya fi bani wahala shine Suratul Qamar kenan. Ta bani wahala sosai wannan suran. Na maimaita ta sosai. Na maimaita ta sosai da sosai, don akwai lokacin da zan yi ta maimaita, zan yi ta maimaita, sai kaga ba ta ma zama a kai. Sai in yi fushi ko in batta, daga baya kuma in zo in ƙara yi. To na maimaita ta sosai, da ikon Allah sai ta zo ta zauna. Gaskiya na fi jin shauƙin karanta Suratul Furqan. Gaskiya zan iya cewa ni na tashi ne ma na kalli kaina ina musabaka. Zan iya cewa tun muna ƙanana muna musabaka, tun ma kafin mu fara musabaka, in aka je wajen musabaka da mu, irin an tashi break, sai mu ɗan je mu samu malami mu ce mai, "Da Allah ka kira mu, mu ɗan yi karatu kafin a koma." To kafin ma mu fara musabaka, ina yi har muka zo muka fara yi. Sai na yi musabaka izu 2, na yi izu 20, daga izu 20 sai na je izu 60. To duka ina yi a state, ba na samun fitowa, ina zuwa national. Ikon Allah kuma farkon zuwa na national sai Allah ya bani sa'a ya sa ni na ɗaya a izu 60 kenan. Sun fi kama su dai ka san a wajen tilawa. Kuma tilawan nan ita ce ma zan ce ma ƙarfin musabaka. In kana da tilawa, sauran za su iya zama da sauƙi. Babban abu da ke da muhimmanci shine tilawa. Sauran makharij da sifat da sauran tatbiqat gaba ɗaya suna da sauƙi, amma babban abu da ake so ga ɗalibin musabaka gaskiya hadda. In ya riƙe haddan, sauran matsalolin za su zo da ɗan sauƙi. Gaskiya na samu nasarori da yawa albarkacin Alƙur'ani. Babban nasaran da na samu a cikin albarkacin Alƙur'ani shine zuwa na aikin hajji bara da muka yi. Ta sanadiyan musabaka muka yi, muka yi musabakan gidan TV na Gaskiya TV. Kuma sanadiyan ta har na je ma aikin hajji bara. Gaskiya kuma ban da shi ma akwai abubuwa da yawa na samu sanadiyan Alƙur'ani. Burirrika da yawa, amma babban burina shine in ga na tafi Saudiya na je aikin hajji ko umara. Kuma da ikon Allah, Allah ya cika min wannan burin nawa. Kuma na ji daɗi sosai, musamman lokacin da muka je, muka tashi daga Madina za mu zo mu yi umara. Ina ta wannan ma ina so in kalli Ka'aba. Ina ta zai abubuwa da haka. Ko gashi kaf na kalli Ka'aba a gabana, na yi farin ciki sosai. Kuma har yau in na tuna ina jin daɗi sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.